A ci gaba da musuluntar da maguzawa da kuma masu bautar dodo da ma masu bautar addinin tsafi. A yau, Sheikh Adam Ashaka da Sheikh Baban Chinedu sun haɗu da wani shugaban addinin tsafi wanda ya bayyana musu cewa bai isa fa ya bar wannan addinin ba, duk da yana son ya shiga musulunci, saboda sai ya biya shanu da kuma raguna. Amma akwai wani wayo da zai iya musu idan zai bar addinin su salin alin, shine ya fara aje shugabancin. Saurara ku ji yadda tattaunawarsu ta kasance.
Za mu daɗe ba za mu
Yanzu ina daga hannu ba, ina daga hannu yanzu. To za su bincike ni wani asala na ina da safiya a jikina, zan ba da shanu uku da akuya bakwai bakwai so bakwai.
Ina zuwa. Yanzu idan ka bar addinin tsafi a matsayin ka na shugaban tsafi, za ka ba da akuya bakwai bakwai sau bakwai da shanu uku.
Eh.
To yanzu idan
In ka ki ba, ka ce ba za ka yi ba, ga kayan ku ba. Ya kan za ka biya.
Sai ka biya. In ba ka biya ba, wani abu ne zai faru da kai.
Ko da yanzu haka nan, ko da na mutu, to na mutu da shi kenan, wani kuma zai zo shi.
Za a ba wani kayan tsafi.
Ya mu Explanation, kana ji, akwai yadda zai aje ta sauri ta sauke sosai. Sai
In yanzu haka nan, ko yanzu ko kai nan ne shi, to dan wana yanzu haka nan ga ina son wani addini ne, ga kayan nan ku karɓa, Hussein ku karɓa. To ina son bi wani addini ne, za shi to wani addinin, eh, bayan kawo shanu uku da kuma bakwai bakwai so bakwai.
Ina zuwa.
Ko yanzu haka nan zai musu wayo na shi ne, na gaji da wannan abin, su rige.
Yau, kafin ya aje addini, abin da ya gaya mu kenan.
To
Idan ya aje sai ya zo.
Ina zuwa. Yanzu shi yanzu
Ina shi musu, to ba na gaji da wannan, ku rige, na gaji da wannan, ku karɓi mun wannan, na gaji da shi tukuna, in sun karɓa.
To sai
Yanzu ina fahimta, shi yanzu ya yarda da addinin musulunci.
Ya yarda.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma shine shugaban matsafa Na garin nan gaba ɗaya.
Ina jin so.
Idan har ya je tsafi zai biya.
Yanzu kada ka ji daidai da muka yi da shi. Idan ya aje, idan kawai suka gaya masa.
Bana da shanu, bana da akuya.
Kana ji, Sai ya ba da shanu guda uku, akuya uku, bakwai bakwai.
Sau bakwai. Na ga shi.
Amma yanzu da muka tattauna da shi, yanzu zai je a wulin gili haka kawai ana tsaye ba tare da sun ji ya canja addini ba. Zai ce to shi ya gaji da wannan aikin, ga aikin ko wani ya riƙe. In wani ya ansa to bai da
Kamar wayo ne zai musu.
Yanzu idan ka aje shugabancin zaka iya musulunta.
Zai iya musulunta.
Ko?
Ka ji abin da ya
Amma in baka aje ba za ka musulunta ba.
Bari ba.
Idan da shugabancin ya
In ba su karɓa ba, in ba su karɓa ba, in sun bar mun kuma bari ba, ana sun samu shanu, ana sun samu akuya.
Ba damuwa baba, ka mayar musu kayan su. Yanzu dai matar ka ta musulunta.
Sai na Sai na musu da wayo, in sun karɓa to zan kira.
Matar ka isa musulma ce. Baba, kana ji baba? Yanzu matar ka daga yau ka barta ta fara sallah. In tana sallah ka gane ko?
Ba ga ta ba.
Yawwa, kar ka hana ta da yi sallah.
A baran hana da ba.
Yawwa, to alhamdulillah.
A ci gaba da yawon da'awa da Sheikh Adam Ashaka da Malam Baban Chinedu suke yi zuwa ga ƙauyuka a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare kamar Kamaru, Nijar da kuma Chadi. A yau, Sheikh Adam Ashaka da Baban Chinedu sun samu musuluntar da wata wacce take bautar dodo, yayin da Sheikh Baban Chinedu ya yi mata bayanin cewa akwai Allah. Bayan da dodonsu ya mutu, to waye yake riƙe da sama da kuma gudanar da al'amura? Wannan dattijuwa da ta gamsu da hujjojin Baban Chinedu sai ta fashe da kuka. Ku saurara ku gani.
Za ki duba ki gani sama wannan da Allah ya yi. Ai dodo inda shi ke riƙe da ita, dodon da babanki ya mutu ya mutu, ai da sama ya faɗo, da sama ya faɗo, da babu Allah da yake riƙe da komai, da dodo ya mutu shikenan komai ya lalace. Kin gani?
Ba mu sani ba, baba.
To yanzu kin ga na ne na zo in sanar da ke akwai Allah.
Ba mu sani ba.
Yanzu na zo in sanar da ke akwai Allah mahalicci. Numfashin nan da kike yi.
So Mama, ke baki taba jin labarin akwai Allah ba?
Na sani akwai Allah.
To amma kin ɗauka Allah dodo ne dama duk zaman ki.
To zama na ban gane ba, ban gane baya ba, ban gane gaba ba. Zama na kenan.
Allah sarki mama.
Allah sarki.
To yanzu in Allah da zaki gane gaba.
Yanzu zaki gane tun da Allah ya kawo mu insha Allah.
Kamar bayanin da Kin fahimce shi? Kin fahimta akwai Allah wanda ya sama ko? Wanda ya ƙasa nan da muke shukawa, shi ke saukan mana da ruwa, shi ke kawo lokacin da tsirrai za su fito, shi yake ba da damar da za ku zo har a kwashi abincin aje a ci a gida. Idan an ci aje a sa duk abin da ke gani Allah ne ke yi, ba dodo ba ne. Dodo na ɗaki a rufe, ina isa ya wannan? Bai isa ba. Dodo bai isa ya tare wannan ko bishiyar nan bai isa ya shuka ta fito ya yi ta ta fito da kanshi ba. Sai in ya shuka Allah ne zai fito da ita.
Kuma inda zaki gane dodo ba shi ke yi ba, yanzu dodon da babanki ya bauta ma ai ya mutu, baya nan, baya nan, ya mutu. To yanzu naki daban, kila ke ma kafin wani akwai wanda ya mutu kika ƙara samun wani dodon. To dodon nan da yake mutuwa in shine Allah, lokacin da ya mutu kin ga babu duniya, ba wanda zai riƙe duniya, ba wanda zai fito muku da shuka, ba wanda zai yi muku ruwa, ba wanda zai yi muku da za ku samu iskan nan da kuke shaka.
Laushi mana.
Wannan iskan da ke gittawa, wannan iskan da ke gittawa daga Allah ne, daga Allah ne.
Kai ka san shi da laushi.
Daga Allah ne. Da Allah ku dan daga mana kawo muna mun dan mama. Daga Allah ne. So idan babu Allah ba wannan abin duk ba su yi ba mama. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya mutu ya riƙe wannan sama bata faɗo. Da kuna zaune za ku ji rugugugu ta danne ɗaki in an yi, in ya daɗe ya daɗe mama, ya daɗe ya daɗe, wata ran za ki gaji ya faɗi ɗaki in ba a gyara, ko ba haka ba?
Haka ne.
To.
Ko abin tausayi, ka duba fa mama, noma take yanzu, ka duba noma take yanzu haka. Noma take.
To mama, kin fahimci akwai Allah ne.
Noma. Malamai ana za su koya mata addini.
Ya fahimta mai da ya faɗa. Ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullahi.
anna Muhammadan rasulullahi. To abinda kika ce mama, kin ce kin shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne baba. Sannan yanzu duk abin da kika yi, duk laifin da kika yi baba, Allah ya yafe miki a baya. Allah ya yafe miki baba. Ai shi haka yake, yanzu da kika shiga musulunci duk ya yafe miki baba. Bar kuka.
Allah sarki, har kuka take. Allah sarki, har kuka baba take. Allah ya tabbatar ke ake addinin musulunci. Shekara wajen 80 ko 90 tana bautan dodo, yau kuma Allah Ubangiji ya nufe ta daga addinin musulunci. Sannan kuma akwai malami da za a haɗa ta da shi wanda zai na koyar da ku addini, zai na muku bayani a game da musulunci insha Allahu baba.
wanda zai riƙa ba
Sannan kuma za mu baki hijabai, za mu baki hijab guda biyu wanda zaki na sawa.
Kaga ita da gaba ɗaya ma bata fahimci me Allah.
Ba a duk yawanci na ce ba ƙauyuka masu bautan dodon nan su ba za mu daina
Allah shi ke shirye da wanda ya ga dama, kuma yake ɓatar da wanda ya ga dama. Amma a haƙiƙa su Adam Ashaka da Baban Chinedu suna ƙoƙari wajen musuluntar da maguzawa ƙoƙarin kira da a shigo addinin musulunci, wanda wannan shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi
To za su bincike ni. Wani sala na ina da safe a jikina zan ba da zan ba da shanu da akuya bakwai bakwai sau bakwai.
Ina zuwa yanzu idan kamar addinin tsafi a matsayin ka na shugaban tsafi za ka ba da akuya bakwai bakwai sau bakwai shanu uku.
har zuwa wannan lokaci aikin da'awa bai tsaya ba. Muna addu'ar Allah ta'ala ya taimake su, ya musu
To yanzu idan
ba.
jagoranci, ya kiyaye su kuma ya tsare su.
Ba da kayan ba.